Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Mira Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Mungun Nufi, wanda Autar Manya ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Mungun Nufi ya ƙunsa. Mungun Nufi, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Garin Kano, Ɗorayi Ƙarama Gobirawa. Ranar Litinin da misalin ƙarfe 10:30 safiya. Ƙaramin asibitin Shaka Tafi na Gobirawa na nan a unguwar Gobirawa da ke cikin garin Kano, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Gwale. Ɗorayi Ƙarama Primary Health Care. Cikin asibitin Shaka Tafin wata baƙar budurwa mai kimanin shekaru 22 cif a duniya. Doguwa ce mai ƙiba, wacce idan ka dube ta za ka ce ta kai shekaru kusan 25, saboda girman jikinta. Sai dai a haƙiƙanin shekarunta na haihuwa ba za ta gaza shekaru 22n ba. Kallo ɗaya za ka yi mata ka kira ta da kyakkyawa sabida baƙinta mai kyau ne. Tana da manyan idanu tare da dogon hanci. Girarta cunkus take da gashi wanda har kusan haɗewa ya yi. Leɓɓanta masu kauri ne baƙaƙe kalar fatar jikinta. Ga wani gashi da ya kewaye fuskarta wanda har ya gangara wajen sajenta. Tana da cikar halitta sosai wacce za a iya sanya ta cikin jerin cikakkun 'yan mata. Sanye take cikin fararen kaya na riga da wando da ɗan ƙaramin hijabi irin na ma'aikatan lafiya nursing. Zazzagawa take cikin jerin marasa lafiyan da ke cikin rumfar asibitin na ɓangaren General OPD. Tana duba katunan su cike da zafin nama take aiwatar da aikin nata. Cikin lokaci kaɗan ta gama da na wajenta na nan ɓangaren General OPD. Ta shiga cikin ofis ɗinsu wanda aka ware musu shi na ɗalibai masu sanin makamar aiki, practical students. Zama ta a saman dogon bencin da ke ofishin ta ɗauko wani dogon littafi, tare da sanya biro tana rubutu a cikinsa. Ta kai minti 5 tana rubuta dukkan abin da ta yi a wannan rana. Kafin ta kammala ta rufe littafin, sa'an nan ta miƙe ta fita waje. Da wata farar budurwa suka ci karo za ta shiga ofis ɗin, cikin murmushi farar budurwar ta ce mata, "A'a, Nuriya, sai ina haka? Ba dai har kin tashi ba?" Zaro idanu ta kaɗan tare da cewa, "Duba lokaci fa Zainab, ta yaya zan tafi idan aka zo duba mu fa?" Dariya Zainab ɗin ta yi tare da cewa, "Matsalata da ke tsoro. To ba sai mu ce ba ki da lafiya ba?" Murmushi ta yi tare da cewa, "Zan je na siyo fiye wata da alala saboda ina jin yunwa tunda na zo nake tsaye. Sai da na kammala duba marasa lafiyan ɓangare na sannan na samu sukuni. Zai bara na ƙarasa kafin na kifa." Ta faɗa cikin azama ba tare da ta jira cewar ƙawar tata ba ta nufi bakin gate. Jerin masu kayan saidawa zazzaune a bakin asibitin. Nuriya ta ƙarasa wajen mai saida ruwa domin ta fi buƙatar shi a kusa, don ƙishirwa take ji sosai. Ta miƙa mai ₦50 wacce ta fito da ita daga cikin 200, wanda kuɗin hannun nata sun kama 250 kenan cif. "Ruwa za ka bani na ₦20," ta faɗa wa mai ruwan. Amsa mata ya kana ya bata ruwan tare da canjin. Gefe ta ja tare da tsugunawa ta kai ruwan bakinta ta shanye ɗaya gudan kuma ta wanke fuskarta. Tana ƙoƙarin nufar wajen mai sayar da alala ta ja ta tsaya. Sakamakon sa'insar da ta gani ana yi a tsakanin wasu 'yan mata da mai adaidaita sahu da ke gefen gate ɗin asibiti. Ƙarasawa ta yi wajensu da sauri ta ɗan ja ta tsaya tana sauraron mai ɗaya daga cikin 'yan matan take faɗa wa mai adaidaita sahun. Cikin kwantar da kai budurwar ta ce masa, "Don Allah malam ka yi haƙuri. Ummanmu ce ba lafiya muka kawo ta wannan asibitin. Mun fito a gigice ne shi yasa ba mu fito da kuɗi ba, amma yanzu yayarmu Anty Nabila za ta zo sai ta baka." Wata ashar ya lailayo ya maka wacce ta sanya Nuriya ƙara zare idanu. Tana kallon ikon Allah. Kafin ta farga har ta ji muryar shi yana magana kamar haka.
Kun san Allah ba ku isa ba, wa za ku mayar ɗan wahala? Na ɗauko ku daga wancan lungun na kawo ku nan sannan ku zo ku min shirme. Ina son ku kwashe waccan tsohuwar daga mashin ɗina ku bani haƙƙina na yi gaba. Cikin sauri ɗayar wacce ba ta yi magana ba ta ce masa, "Dakata malam, kar ka kawo mana zancen banza har ka gaya mana rashin mutunci. Mu da muke da yayan da ya fi ka zafin kai, billahillazi ka adana kalamanka ga umminmu tun kafin yayanmu ya zo ya ji kana yin su. Don tabbas za ka ja wannan akwalar mashin ɗin naka ne da zubabbun haƙora." Ta faɗa cikin bala'i. Ɗayar ce ta taɓo ta tana ce mata, "Haba Husaina, mai yasa ba ki da haƙuri ne? Ba fa a gadara da iskanci, insha Allah yaya ma ba zai ji ba, kuma ba na son ki gaya masa don kin san halin shi." Sannan ta dubi mai babur ɗin ta ce masa, "Don Allah ka yi haƙuri kar ka yi fushi ba kyau," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Da ɗimbin mamaki Nuriya ta ƙaraso wajen su, sallama ta a natse, tare da kallon mai ba mai mashin ɗin haƙurin, sannan ta ce mata, "Menene ya haɗa ku da shi? Ba marar lafiya kuka kawo ba sai kun rasa kati, lokaci na ja fa." Murmushi Hassanar ta yi tare da cewa, "I ummi, mahaifiyarmu muka kawo, sai dai sauri da gigita su ne suka hana mu fito da kuɗin mashin. Duk da ba a nesa muke ba, muna nan gaba layin gidan Gobirawa. To muna jiran yayarmu da ke aure a can layin ta fito ne sai mu ba sa kuɗin, amma ya ƙi sai tijara yake mana." Ta ƙarashe maganar cikin sanyin murya. Kallon su Nuriya ta yi tsaf, farare ne kyawawa. Sai dai suturar jikinsu ma kaɗai ta nuna mata dai dukkan warja ce. Ma'ana irin ta ne su ma 'ya'yan talakawa. Murmushi ta sakar mata tare da cewa Allah ya ba ta lafiya. Kuɗin alalen hannunta ₦200 nan ita ta miƙa wa mai mashin ɗin tare da ba shi haƙuri. Sannan ta ce musu su shigo da mahaifiyar tasu ta yi gaba abinta. Sakin baki suka yi suna bin ta da kallo, lallai duk inda aka ce Allah an gama magana. Ko ina akwai Allah. Da ba don ita ba sai dai su yi haƙuri da tijarar mai babur ɗin. Nuriya haka ta koma cikin asibitin ta zauna tana jiran su, yunwa na sasaƙar ta. Ga ruwa ta sha ciki ya rarake. Amma hakan bai dame ta ba, kasancewarta mace mai raunin gaske, mai tsananin tausayi da jin ƙai. Muddin tana da shi, wallahi ba za ta iya wuce mabuƙaci ba, shi yasa ba ƙaramin tausayi suka ba ta ba. Wannan ya sa ta yi ƙundumbalar ba su kuɗin karyawar nata, ita in ta je gida ta samu wani abin ta ci. Sallamar su gabanta ita ta sa ta jan dogon numfashi, kasancewar tana zaune ne a tsakiyar rumfar da aka tanada don zaman marasa lafiya da masu amsar kati, daga gefe kuma benci ne da teburi domin zaman nurses ɗin asibitin. Ɗago kyawawan idanuwanta ta yi tare da duban su. Dafe suke da dattijuwar mace wacce kyan jikinta na Fulanin usul ya ɓoye shekarunta. Domin kallo ɗaya za ka mata ka san ta haɗa tsatso da Fulani. Duba da yanayinta fara ce jajir doguwa marar jiki. Sai tsabar madarar kyawu da Allah ya yi mata wacce daga ganin 'yan biyun nata kyawunta ma suka ɗauko. Cikin sakin fuska Nuriya ta ce, "Sannu mama, ku zaunar da ita ina zuwa." Ta miƙe cikin azama ta nufi wajen yankar kati, saura na mutum ɗaya ma ya ƙare. Sabida rana ta yi, domin idan kana son kati da wuri kake zuwa. Ta amsa ta dawo wajensu ta yi sallama ta zauna. Sunan mahaifiyar tasu ta tambaya, cikin natsuwa Hassanar ta ce mata, "Aisha Muhammad." Domin ita Husaina baƙin cikin mai mashin ɗin ɗazu ya tsaya mata a rai ta kasa magana sai mitar baƙar maganarsa take a ranta. Me ke damunta? Ta kuma tambayar su. Cikin tsanaki Hassana ta dubi mahaifiyar tasu tare da ce mata, "Ummi, ki mata bayanin yacce kike ji, sannu ummin mu." A hankali matar ta ɗago kai ta dubi Nuriya sannan ta fara yi mata bayani. Wanda Nuriya ta tabbatar ba komai ke damunta ba sai larurar hawan jini wacce ke son motsa mata a halin yanzu. Rubuce-rubuce ta yi a kan katin sannan ta ce mata, "Dama kina da hawan jini ne mama ko kuma?" Murmushi mai ciwo matar ta yi tare da cewa, "Ina da shi ‘yata, kwana biyu ban sha magani ba ne. Shi ne yake son tayar mini, sai kuma zazzaɓin da nake kwana da shi kullum nake tashi." Nuriya bata ce komai ba ta ci gaba da rubutunta. Sai da ta gama sannan ta miƙe ta nufi cikin wani ofis. Likitan da ke zaune a cikin ofis ɗin ta samu bayan ta yi mai sallama ta miƙa mai katin ya amsa ya karanta. Ya ɗago da murmushi ya ce, Well done Fatima, gaskiya in an kammala an samu offer muna buƙatar ki a nan. Amma za ki rubuta mata injection ta kwana 3 saboda akwai malaria, dole sai an mata allura. Murmushi ta yi da girmamawa ta amshi katin ta koma wajensu ta rubuta allurar tare da miƙa wa Hassanar ta ce mata, to ƙawata, ga magunguna nan na rubuta mata tare da allura na kwana 3. Sai ku je kemis ku saya domin nan ba mu da waɗannan magungunan, sun ƙare. Godiya sosai Hassana ta yi mata sannan ta ce, amma don Allah in babu damuwa ko za mu dinga zuwa gida kina mata allurar, na ga kina da kirki in dai a nan kusa kike. Hassanar ta faɗa. Dariya Nuriya ta yi wacce ta ƙawata fuskarta sannan ta ce, La, ba a nesa nake ba, ina layin Abba Kwastam, kina cewa gidan Malam mai babban allo za a kawo ki har gidanmu. Gida na biyu mai rumfar almajirai fa. Zare idanu Hassana ta yi sai kuma ta yi dariya. Na san gidan Malam mana, da muna kai surfen gero gidan. Murmushi Nuriya ta yi, i kam da innarmu ta yi surfe kam. Sannan ta ce, sunana Fatima, amma ana min laƙani da Nuriya, kuma ni 'yar gidan ce kuma 'yar inna mai surfe da Malam. Ba aiki nake a wannan asibitin ba, ni ɗaliba ce, na zo practical na level 2 daga makarantar School of Health Technology. Ina karantar Community Health Extension Workers. Sauran shekaru guda na kammala, insha Allahu. Tun wancan practical ɗin da muka fito na level 1 ban yi wasa ba, na tsaya na koyi abubuwa da dama a wajen nan na gaba da ni. Wannan ta sa a wannan karon ma ban sha wahala ba, na samu gogewa sosai. Ina allura, insha Allah zan yi mata. Kallon kallo Hassana da Husaina suka yi ba su ce komai ba. Sai dai mamakin ta suka yi na yacce ta ce 'yar gidan malam ce, amma suka ganta a nan. Sanin a ƙa'idar 'ya'yan malam ko kandi ba sa yi ake musu aure da almajiran gidan malam ɗin. Ku min kwatancen gidanku na zo na yi mata har gida, ba matsala. Suka ji muryarta. Murmushi suka yi a tare, a wannan karon Husaina ce ta yi magana. Kina shiga layin gidan Gobirawa ke ko da ga layin kuma ki ce kina son a nuna miki gidan su Zaki. Ko yaro ƙarami kika sa zai kawo ki gidanmu. Zan ma yi mamaki in baki san shi ba. Husaina ta faɗa mata hakan. Ɗage gira Nuriya ta yi, ban san shi ba ni kam, zan zo insha Allah. Layin ma naku yau zan fara shigarsa ƙarewa ma. Dariya suka yi a tare, sannan suka yi mata sallama suka wuce. Ummi na ta shi mata albarka. Cikin sanyin jiki Nuriya ta ƙarasa cikin ofis ɗinsu. Ta soma haɗa 'yan tarkacenta lokacin ƙarfe 12 rana, sabida haka sallama ta yi wa Zainab da ke zaune. Tana shigar da aikinta. Da sauri Zainab ta ɗago tana ce mata, wai yau ba za ki jira ni ba, tun wuri za ki tafi? Yatsuna fuska Nuriya ta yi tare da cewa, Zee, yunwa nake ji wallahi, ina gudun kan ulcer ta ta tashi, gwara na je gida na ɗan ci wani abun. Idan su madam sun shigo kya ce musu na wuce. Murmushi Zainab ta yi haɗi da ma Nuriya fatan alkhairi sannan ta ci gaba da aikinta. Nuriya fita ta yi cikin wani irin ɗaurewar ciki, tafe take kamar wacce ƙwai ya fashewa a cikinta. Ga rana ta ƙwalle ga yunwa. Kafin ta je gida idanuwanta sun yi jajir duk sun fito, kanta har wani juyawa yake. Layinsu ta ƙarasa, sautin karatun Alƙur'ani yana tashi a cikin rumfar almajiran da ke ƙofar gidansu. Alamun yau ba su tashi daga karatu da wuri ba. Ƙofar gidan nasu cunkus yake babu masaka tsinke sabida tarin almajiran malam. Amma haka ta raɓe ta kutsa kai cikin soron gidansu. Tana gab da shiga soro na biyu ta ga mutum a gabanta sanƙanƙam. Ya tsaya ya wani tokare mata hanyarta. Ko ba a faɗi mata ba, ta san ba kowa ba ne face Naziru ɗan maƙotansu. Haɗa ranta ta yi ta mota da cewa, Malam gafara ko na ture ka in wuce. Ta faɗa da ɗaurewar fuska. Murmushi ya mai sauti kafin ya ce, ni da ma za ki ture ni ɗin ai da na ji daɗi. Don Allah Nuriya ki daina min wulaƙanci, Allah ya jarabce ni da son ki ke kuma kin kasa gane hakan. Wani banzan kallo ta watsa mai kafin ta raɓe ta gefen shi ta wuce. Ji take kamar ta shaƙe shi. Wani irin haushi yake bata, sam bata ƙaunar Nazir. Wani irin haushi yake bata. Da sallama ta shiga ƙaton tsakar gidan nasu wanda ɗakin innarta shine a farko. Sai ɗakin Babu Sabuwa abokiyar zaman inna, sai kuma ɗakin malam nasu na can gaba.
Sai wani kewaye wanda ɗakunan samarin gidan ke a ciki. Takalmanta ta tuɓe tare da yin sallama a bakin ƙofar ɗakin Inna. Ta shiga cikin ɗakin ta ajiye jakarta tare da hayewa saman gadon ƙarfen innarta. Tana mai lumshe idanuwanta, hannayenta dafe da ruwan cikinta. Ta ɗan jima a kwance kafin Inna ta shigo ɗakinta. Ɗan washe baki Inna ta ganin Nuriya kwance a saman gado kafin ta ce, "Dama na ce wa Sabuwa kamar ke nake ji a soro. Har Maryam na cewa bara ta leƙa, sai Sabuwa ta ce ba ke ba ce ba, har kun tashi, sannu da hanya. Bari na zubo miki ɗan wake, yanzu Maryam ta kwashe shi." Wani yawu Nuriya ta haɗiye muƙul saboda tsabar yadda daman take a buƙace da abincin. Kafin ta ɗan juya tana lalubo mafici tana firfita jikinta wanda har lokacin zufar da ta ɗauko bata bar jikin nata ba. Sallama Inna ta ƙara yi a karo na biyu cikin ɗakin hannunta ɗauke da langar miya, wacce ta ciko ta da ɗan wake. Ta shanano manja da yaji tare da ruwan randa mai sanyi a cikin kofi. Ta ajiye a saman ledar tsakar ɗakin sannan ta miƙe ta nufi gaban Nuriya ta ce mata, "Taso auta ki ci kar ya huce." Tura baki Nuriya ta yi tare da ɗan langaɓewa kana ta furta, "Inna ki hayo min da shi nan Allah ko tashin na kasa yi." Salati Inna ta hau yi tana furta, "Ke fa daɗina da ke ragwanta, yanzu 'yar tafiyar da kika yi ce ta sa ki wannan galabaitar Nuriya. Ina tausaya miki ranar da kika yi aure fa, wallahi ba namijin da zai ɗauki wannan gandar." Matso hawaye Nuriya ta soma tare da fara shura ƙafafu tana ƙunƙuni. Abin al'ajabi, Inna ce ta ɗago ta kamar wata ƙaramar yarinya ta soma rage mata hijabin jikinta tana ce mata, "Tashi auta maza sauko ki ci kar ya huce, ga ruwan wanka can na ɗora miki. In kin yi sallah ki yi wanka ku wuce makaranta. Yau na ji malam ya ce ku za."